Nan dai za mu faɗi matsalar auren Rarara da Aisha Humaira. Wannan abin ya faru da wani mawaƙi a masana'antar Kannywood wanda suka ci gaba da waƙa da matarsa, kuma alhalin ma ba fim ya aura ba, wanda kuma daga baya sai da auren ma ya lalace sanadiyar wannan yawo da ya dinga yi da ita inda yake gabatar da waƙarsa. A nan ne muka ga Rarara ya ɗauko salo irin na wancan mawaƙi wanda shi ma suke waƙa da matarsa. A musulunce dai matarsa ce ta musulunci, kuma ta aure da aka yi na musulunci haramun ne. Sannan kuma wannan abin zai iya causing ɗin problem irin wanda ya faru a wancan. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce a cikin auren Rarara da Aisha Humaira in suka ci gaba da yin waƙa. An taɓa yin ƙorafi akan Dauda Kahutu Rarara akan wata matar aure da ya yi waƙa da ita a cikin wani fim mai suna, ko kuma wata waƙarsa da ya yi mai suna Jihata Jihata Ce. To ashe kaga ƙorafin da ake yi, abin da yake ɗauka shi a gurinsa ba wani abu bane, tun daga shi ma matarsa yana yi da ita. Wancan mawaƙi da ba mai niyan mu kama sunansa ba da ya wannan, in muka faɗa ma dai tonan asiri ne. Kamar da muka ce tonan asiri ne akan wani aure da ya faru irin shige irin na Rarara. To wannan abin dole a dinga faɗa saboda waɗanda suke aikatawa zai zame musu izina, da wanda kuma ba su aikata ba su ma za su kiyaye.